Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, kamar yadda muka ce za mu bo abin nan yadda ya kamata. So yanzu za mu fara da bayanin da ya yi, ko na ce ƙaryan da ya wa Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi game da Kur'ani halittan Allah ne, ba magana Allah ba ne, cewa ya saba, ya baya ma kan karantarwar Imam Malik. To jama'a, za mu fara sauraron ƙaryan, sannan sai mu ji gaskiyan magana daga bakin shi Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi. Jama'a, a biyo mu a yi sauraro, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum.
Daga cikin aƙidunsa akwai ainihin aƙidan Alƙur'ani halitta ne, ba magana Allah ba ne. Shin wannan aƙidan Ahlus Sunna ne? Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce duk mutumin da ya faɗi wannan magana ya kamata a fille mishi kai. Akwai fatawa ta Malik, hukuncin mutumin da ya ce Qur'ani halitta ne, ba maganan Allah ba ne, a kashe shi. To yayi da awan yana bin mazhaban Malikiya da ya rabe da ita, amma gashi aqidan shi ba aqidan Malik ba. Ina fatan gane wannan.
To, a dama na ce da ku hankuri, gobe gobe a ƙara bayani don darasin tauhidi ne. Na ɗaya, babu wani dalilin ma mutum hankalin shi tashi. Yanzu maganan cewa mu'tazilanci ko ash'ariyanci ko shi'anci ko wani abu, duk yanzu zamani ya wuce shi. Yanzu zamanin hujja ne, zamanin hujja ne. In ka ce Ali bin Abi Talib ya fi manzon Allah, ya fi Abubakar falala, ka ce amma ina hujjarka? Ba sai ka faɗa nuna mutum waɗan shi'a ba ne, mance da kalmar shi'a, kawo hujjarka, ka kawo hujja. So in kun faɗi abu, akan wace hujja kuka dogara? Ba magana wai wannan mu'tazili ba ne, ko wannan jahami ne, ko wannan sunni ne, ko ba magana ba ne, maganan hujja ce. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ko ba shi muke magana ba? Saboda haka su bar ruɗa ku da wayannan kalmomin. Wani lokaci sai su laɓe da Ahmad, wani lokaci su laɓe da wancan, wani lokaci su laɓe da wannan, domin inkarin hujja. Mun ce aqida hujja ce min alkitab was sunna. Game da Qur'ani, a huwa makhluqun am ghair makhluq? Maganan cewa Qur'ani halitta Allah ce ko siffar Allah ce, wannan bid'a ce. Tambayar kanta, tambayar bid'a ce ta fito bayan salaf na farko, sai a lokacin Ahmad bin Hanbal. Tambayar ma bid'a ce. Wanda suka gabata da an ce wa kallama Allahu Musa taklima, ba sa ma tunanin wannan maganan halitta ce ko ita zatin Allah ne, ba sa wannan mugun tunani. To Mu'tazila su suka fara wannan. Da suka kawo wannan bid'a, sai kuma ana so a yi amfani da gwamnati a tilasta mutane su yadda cewa Kur'ani halitta ne kamar sauran halittun Allah. Sai ahlu sunna suka ce ba mu taɓa jin wannan magana ba, mu yi inkarin ta. Aka daki wanda za a daka, aka bar wanda za a bari. To a raddin ahlu sunna da suka ba Mu'tazila raddi, akan me suka dogara? Mu'tazila da suka faɗi wannan, akan me suka dogara? A lokacin Mu'tazila baka da dama ka tashi cikin mutane ka ce Kur'ani ba halitta ba ne, baka da dama, za a dake ka. Da abun ya juya kuma, baka da dama ka fito ka ce Kur'ani halitta ne, domin kai ma za a dake ka. Siyasa ne. Saboda haka in kana son ka san ra'ayina ni, meye ra'ayin Malik game da wannan matsala? Za ku ji wani abu.
Zai ce maka ai Malik bai sani ba, to ni ma Ahmad ban sani ba.
Allah saka ma da alheri.
Ko ba shi bane?
Shine mala, shine mala.
Malik bai sani ba, ni ma ban sani ba.